أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau ne 3 ga watan Rabi'ul Akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiyya. Insha Allah yau Asabar, yau ne muke amsa tambayoyi kamar dai yadda aka saba. Yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga takarda na farko, wanda mai tambaya yake cewa, shin malam, gaskiya ne da ake cewa duk uban da ya bar 'yar shi ta fara jinin al'ada a gidan shi bai aurar da ita ba, ko ya yi sallah Allah ba zai karɓa ba? Subhanallah. To wannan magana ne gaskiya, babu wani aya ko wani hadisi da ya nuna haka. Wannan magana ne na mutane kawai, ba wani aya ko wani hadisi ko wani dalili da ya nuna haka a cikin shari'a. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne wannan magana. Sai tambayin shi na biyu yake cewa, ni ne nake bin liman sallah jam'i, sai liman ya yi sallama bayan ya iddar da sallah, ya ce assalamu alaikum kenan, amma kuma a lokacin ni ban gama tahiya ba. Liman ya yi sallama, ina bin shi sallah, amma ni ban gama tahiya ba. Shin ni ma zan sallame ne in bi liman, ko kuma sai na idar da tawa tahiyar tukunna sai in yi sallama? A'a, za ka sallame ne, za ka sallame ne. Liman yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kamar yadda sallama ya kasu kashi-kashi har kashi uku daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ana yin sallama za ka sallame, ko ka gama tahiya ko baka gama ba. Ya zo a cikin Aljami li ahkam fiqh sunna na Ashek Salih al-Usaimin yanda aka kakkasa masu bin liman sallah. Idan muka duba shafi na 440, 474, za mu ga yanda aka kakkasa masu yin sallah zuwa masu bin liman zuwa kashi huɗu. Na farko mala ya ce al-iqtida'u bil Imam. Ya ce al-iqtida'u bil imami lahu arba'atu ahwal. Bin liman yana da hali guda huɗu. Na farko akwai almutaba'a, akwai bi. Wahiya an ya'ti al-ma'mum bi alfalihi ba'da imamihi mubasharatan. Shine mamu ya bi aikin liman. Liman yana yin ruku'u, ka yi ruku'u. In yayi kabbara, kai kabbara. In ya dago, ka dago. In yayi sujada, ka yi sujada. In ya dago daga sujada, ka dago daga sujada. Wannan shine na farko. Sai almuwafaqa. Sai na biyu kuma, shi muwafaqa shine ku dinga yi tare da liman. Huwa an ya'ti al-ma'mum biha ma'a imamihi mithla an yukabbira ma'a al-imam. Kamar liman yana ce Allahu akbar, sai ku faɗa a tare. Wannan shine kashi na biyu. Sai na uku as-sabqu. Akwai mai rigar liman, shi kuma shine kafin liman yayi shi yayi nashi, kafin liman ya kai sujada shi har ya kai, kafin liman ya kai ruku'u shi har ya kai ruku'u. Shine as-sabaqu. An ya'tiya biha qabla imamihi, shine ya zo da aiki kafin liman. Sai na huɗu wanda aka yi tambaya akan shi shine at-takhallufu, shi kuma mai jinkiri da yawa. An ya ta'akhkhara bil af'al an imamihi bihaythu yazharu min fi'lihi annahu ghayra muqtadin bi imamihi. Shine zaka ga yana jinkiri, sai ka kamar shi kadai yake sallama ba tare da liman ba. To duka wa'innan mutum ɗaya ne kawai ya dace, shine almutaba'a, wanda da liman yayi yayi. Kaga wanda suke yi tare da liman, sallan shi ma tana iya ɓaci. Wanda ya riga liman shi kuma kai tsaye dama sallan shi sai a hankali, Allahu akbar kawai. Idan in ka riga liman yin aiki, sallan ka yana da matsala sosai, ba ƙarami ba. Haka jinkiri, sai liman ya daɗe da ɗagowa daga sujada, kai kuma sai ka ɗago, sai ka gama tasbihi, sai ka gama To wannan bai dace ba kwata-kwata. Shine tambayan da ake yi. Liman yana ce assalamu alaikum, ko ka gama tahiya ko baka gama ba zaka sallame. Abin da ake so shine ka fara din, ko baka gama ba zaka samu lada din, ko baka gama ba insha Allah zaka samu lada. Ka fara tahiya sai liman ya sallama, ko ka gama tahiyan kana salatin annabi sai liman ya, ko ka gama tahiya kana addu'o'i sai liman ya sallama. To babu laifi, za ka yi sallama kai tsaye ne, ba za ka jira ba. Ko kuma an yi ruku'u ka yi tasbihi guda biyu sai liman ya ɗago, sai ka ɗago kai ma. Ko ka yi ruku'u ka tadda liman yana cikin ruku'u, ka yi ruku'un, kafin ma ka ce subhana rabbiyal azim sai liman ya ɗago, za ka ɗago, za ka ɗago. Liman ya ɗauke maka wannan. Shine amfanin bin liman ɗin. Kai in ka yi dai kana da wani ƙarin lada ne, amma liman ya ɗauke maka. Abin da ake so ka karanta shine Fatiha, shine yake wajibi ka karanta, musamman a sallolin da ake yi a sirrance. Raka'a biyun ƙarshe na isha'i, ɗaya na magariba, da kuma azahar da la'asar ga baki ɗayansu. To wannan shine dai a taƙaice insha Allah. Jinkiri bayan liman yayi aiki wannan ba a san shi. Mutum ya koma yana sallah shi kaɗai kenan, ba liman yake bi ba. Wallahu a'lam. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, mahaifiyana ta tambaye ni 25,000, za ta tafi auren yarta a Kaduna, kuma ni ba ni da shi, kuma ina da aure da yara. To malam ya hukuncin wannan? Amma na amsa mata na ce bari in gani. To shine yake tambaya menene hukuncin wannan, kuma yana gani ai aure kawai za ta je ba wani abu ba ne, kuma shi gashi bayi da shi. To ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya ji mun yi bayani ne game da yi ma mahaifiya biyayya, shi da ya rubuta wannan tambayan. Ai ba a dora ma mutum abin da ba zai iya ba. Ko da ka gaya mata a wannan lokacin ka ce gaskiya baka da daman wannan kuɗin, baka yi laifi ba, baka yi laifi ba. Za ka gaya mata kai tsaye baka yi laifi ba. Wannan ka gaya mata gaskiya ne cewa baka da wannan, baka da daman wannan kuɗin da ta tambaye ka. Ai Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora ma bawa abin da ba zai iya ba, sai abin da zai iya ɗauka. Dan ka ce maka baka da shi kuma da gaske baka da shi, shikenan, ba rashin biyayya ba ne wannan. Wallahu a'lam. Allah Maɗaukakin sarki cewa a kyautata musu in kana da shi. Waqfid lahuma janaha zilli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To in baka da abin da zaka taimaka musu da shi, sai kai ta musu addu'a, sai kai ta musu addu'a. Sai takarda ta uku ce assalamu alaikum, ce malam kayi bayani a satin da ya wuce game da sallan mata, ka ce mace za ta iya ma 'yan uwanta mata limanci. Tambaya na shine, na farko ya za su daidaita sahu, kuma a ina za ta tsaya wacce za ta ja sallah, kuma in ta yi kuskure ya za su gyara mata? To insha Allah za a amsa. Yana nan a cikin, in muka duba cikin littafin Ahkamu Huduril Masajid na Al-Fauzan, shafi na 284 za mu samu wannan bayani insha Allah. Haka in muka duba Fiqhu Sunna lil Nisa na Abu Malik, shafi na 168, duka ya zo da wa'innan bayanan. Bari mu fara da Ahkamu Huduril Masajid, mana hukuncin zuwa masallaci. To yayi magana akan mata da maza. Asali dai sallan mata da sallan maza babu bambanci, shine asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. To dan haka in mace za ta yi sallah yanda maza suke sallah haka za ta yi, musamman in tana gida. In tana gida za ga abin da muka saba shine sai a ce musu ba za su bayyana karatu ba, ba za su bayyana karatu ba ne in akwai muharramin da zai ji muryansu. Amma yanda za ka yi sallan magariba haka za ta yi, yanda za ka yi sallan isha'i haka za ta yi, yanda za ka yi sallan asuba ka bayyana karatu ita ma haka za ta bayyana. Wannan shine karantarwa na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai akwai mata da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma malamin su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka ya koya ma mata sallah, cewa yi ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. To don haka babu bambanci a wurin sallan mata da maza, sai in a wurin limanci shine akwai bambanci, da kuma wurin ɗaga murya ɗin. In akwai muharrami ba za ta ɗaga muryan ba, za ta yi ƙasa ƙasa da muryanta. To amma a wurin limanci fa Allah Maɗaukakin sarki ya san yadda mata suke. Shi yasa aka ce to ba za ta shiga gaba ba. Duk da ta shiga gaba za ta ga ita ita ce kawai. Sai Allah ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya koya musu yanda za a yi sallah. Yanda za a yi sallah shine sai malam ya ce mawqifu imamatun nisa. Ina ne inda wacce za ta jagoranci mata sallah za ta tsaya? Sai malam ya ce law dakhalat nisa'ul masjida wa qad inqadatis salah. Inda a ce mata za su zo masallaci kuma alhali an idar da sallah. Aw kunna fi majma'in khas, ko kuma suna wani wuri inda suke taron mata ne, ko a gidan suna ko a gidan biki kenan. Malam sai ba da misali ma ya ce au madrasatin, ko kuma a makaranta ne ba su samu sallah ba, to jaza lahunna an yusallina jama'atan, ya halatta su yi sallan jam'i a tare su matan. Was sunna, abin da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar, an taqifa imamatun nisa'i fi wasdi saffi. Ita liman din ita za ta tsaya a tsakiyar sahu, kamar yadda muke sahun farkon nan, to ita ce za ta tsaya a tsakiyar su, ba za ta shiga gaba ba, ita ce a tsakiya inda ladan yake tsayawa a tsakiya ko, to a nan mace wanda za ta yi limanci a tsakiyansu za ta tsaya. Amma dai sai ta yi ruku'u sannan za su yi, sai ta yi sujada sannan za su yi. To shine za ta tsaya a tsakiyan sahu. Wala tabruzu amamahunna, ba za ta je gaba ba kamar yadda namiji yake yi. Shi yasa wa qad warada an Ummi Warqa bintu Nawfal, hadisi ya tabbata daga Ummu Warqa yan Nawfal tace annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yazuruha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan kai mata ziyara ya gaishe ta fi baitiha, a gidanta, wajen ala laha mu'azzinan yu'azzinu laha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya musu yanda za su yi sallah, har ya ce to ya sa ladan a cikin gidan, ya ce tunda mata ba za su kira sallah ba saboda su samu ladan, sai ya ce wane ka dinga kira musu sallah in lokacin sallah ya yi. Wa amaraha an ta umma ahla dariha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tana da karatu sai ya umurce ta ya ce ta dinga ma matan gidan limanci. Kaga wannan ya halatta. Haka bayan wannan kuma akwai hadisin Ummu Atiyya, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta ta yi limanci kamar yadda za mu ji. To wannan shine ashe ya halatta kenan. Wannan shine tambaya na farko, za a iya yin limanci na mata, ya halatta, sannan kuma za ta tsaya a tsakiyansu. To ya gyaran karatu? Eh, in ta yi kuskure za su gyara mata, za su gyara mata. Ya za su yi? Shine za su ce subhanallah tunda ba maza a wurin, yanda za mu yi. Amma inda akwai maza akwai mata, kamar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce at-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal. Ai lokacin akwai mata a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, maza na gaba mata suna baya. To sai ya hana mata su yi magana, dan muryar mata al'aura ne shi ma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to mata in an yi kuskure kuka kuskure tafi za ku yi, sai ku yi tafi. Shi yasa haramun ne kaga namiji yana tafi, shi haramun ne, an haramta. Amma in mata suka yi babu komai, ya halatta. To mata su yi tafi in an yi kuskure, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Su kuma maza sai su ce subhanallah, tunda masallacin ɗaya ne, mata suna baya maza suna gaba. To wannan in ta yi kuskure to su ma za su ce mata subhanallah, in mata ne kawai, in mata ne kawai babu laifi za su ce subhanallah, sai ta gane ta yi kuskure. In kuma a karatu ne suka ji ta yi kuskure za su iya gyara mata karatun, za su iya ko su karanta farkon ayan yanda za ta gane sai ta gyara ko sai ta ci gaba. Yanda dai ake yin maza suke sallah to haka mata za su yi. Yanda za a gyara ma liman in yana sallah ya kuskuren karatu, haka ita ma za su iya gyara mata. Wannan dalili na farko kenan. Sai dalili na biyu shi ma in muka duba cikin Sahihu Fiqh Sunna ko Fiqh Sunna lin Nisa, littafi ne aka cire aka yi game da mata, dukkan ibadun mata sai aka yi magana a ciki. Yace ya buɗe babi ya ce salatul jama'ati lin nisa, sallan jam'i ga mata. Sai ya kawo ya ce salatun nisa'i khalfa imra'atin ta ummuhunna, sallan mace ko sallan mata ga matan da ga wa'inda za su bi macen da za ta ja musu sallah. Sai ya fara kawo dalili ya ce umumul ahadisul waridatu fi fadli salatil jama'a, dukkan wani hadisi da ya tabbatar da falalan sallan jam'i, ka kaulihi sallallahu alaihi wasallama, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce salatul jama'ati tafdalu salatil fardhi bi 27 daraja. Yace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallan jam'i, ka zo kai sallah a masallaci, ya fi falala Da daraja 27, a wani wuri daraja 25 fiye da wanda ya sallah shi kadai. Haka su ma mata in suka yi jam'i za su samu wannan falalan, za su samu wannan ladan. Ya ce babu abin da ya hana cewa babu mata a cikin wannan hadisin. To sai ya kawo mana, ya ce ga dalili na biyu. Aisha radiyallahu anha ta ja sallah, ta yi ma mata jam'i. Haka Ummu Salma, duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Sai ya kawo hadisin, ya ce anna Aishata ammat hunna wa qamat bainahunna fi salatin maktuba. Wata baiwar Allah ce ana ce mata Ritatul Hanifiyya, ta ce lallai tabbas na halicci sallah. Aisha radiyallahu anha ita ta ja mu sallah, sallah kuma na farilla, amma kuma ina ta tsaya? Ta tsaya a tsakiya ne kamar yadda muka yi bayani a ɗazu. Sai hadisin Ammara, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Ummu Salma radiyallahu anha annaha ta ummuhunna, ta yi musu limanci. Faqamat wasaɗan, ita ma da ta zo za ta yi limanci sai ta tsaya a tsakiyan sahun farko. To duka wannan yana nuna mana dai lallai ya halatta za a yi sallan jam'i, mata za su iya yin sallan jam'i. To sai ya ci gaba da bayani da ya tsawaita yana ta bayani akai, amma abin da muke so ya fito cewa za su yi, kuma in ta yi kuskure za a yi mata gyara, za su ce subhanallah in su kadai ne suke jam'i din, babu wani namijin da zai ji muryarsu. Sannan za su yi sallah kamar yadda maza suke sallah, babu wani abin da ya bambanta. Shine muka ce kawai bambanci shine in akwai muharrami shine ba za ta ɗaga muryanta ba, za ta yi ƙasa ƙasa da muryanta wurin karatu magariba, asuba da biyu na isha'i. To shine ba za ta ainihin ɗaga murya ba in akwai muharrami, amma in ba muharrami za ta yi sallanta kamar yadda namiji yake. Babu wanda ya hana mata ya ce duka su asirta, wannan babu wani hadisi akan wannan insha Allah. Sannan mata za su haɗu in suna taron su, za su haɗu su yi sallan su, babu komai, babu komai insha Allah. Akwai shi a cikin addinin musulunci, ba mu saba da yi ba ne, shi yasa sai a ga abun kaman wani iri, amma hadisai suna nan. Duk abin da kake tunani addini bai yi magana akai ba, addini ya yi magana akai, sai dai in ba a kai wurin ba, in ilimi bai kai wurin ba ko kuma karatu bai kai wurin ba insha Allah. Wallahu alam.
Malam, wanda ba muharrami ba ne, wanda ba muharrami ba in suna karatu, wanda muharrami, wanda ba muharramin su ba, in yana wajen ne ba za su bayyana karatu.
Na'am? Na'am. Eh, haka ne. Me nace? Okay, a'a, in wanda ba muharramin su ba, wanda afwan, wanda ba muharramin su ba. Eh, jazakumullahu khair. Wanda ba muharramin su ba. To wannan su ne dai dalilai da suka nuna cewa lallai za su yi ainihin limanci, za su limanci junansu, amma ba za su tsaya inda kamar namiji yake tsayawa ba. Sai takarda ta gaba yake cewa shin ya halarta mutum ya karɓi bashi ko na kuɗi ko na kayan abinci ko na kayan ƙawata gida kamar fridge, television da sauransu daga wajen ma'aikata da yake aiki, amma in ya zo ya biya da ƙarin kuɗi fiye da yadda ake sayarwa a kasuwa? Eh, wannan babu laifi, ana kiran shi bai'ut taksid. In kayan ne za su baka, in kuɗi ne shine akwai matsala, amma in za su siyo kayan su baka, ana saidawa a kasuwa 5,000, su kuma suka ce 7,000 za ka bayar, tunda za ka biya daban-daban, babu komai, babu komai, ya halatta. Ana kiran shi bai'ut taksid, babu wani matsala. In a bashi ne ga kuɗin, in kuɗi hannu ne kuma ga kuɗin, wannan ba wani abu ba ne, babu wani abu insha Allah, babu wani abu. Wannan yana nan duk a cikin littattafan fiqihu in aka duba, ana kiran shi bai'ut taksid, wanda zaka biya daki daki, a siyo kaya a baka, kaya a siyo a baka. Kana son fridge ne sai a baka, a ce amma a kasuwa 10,000 ne, amma mu zaka biya 15,000, tunda zaka biya ne wata duk wata ka ba da kaza, babu komai, ya halatta, ya halatta insha Allah. Ana kiran shi albai'ut taksid. In dai ba kuɗi ba ne suka ce to shikenan insha Allah, in kaya ne to ya halatta, ma'aikatan ku sai ta siya sai ta baka kai ka ansa, to babu komai insha Allah, babu komai. Akwai hadisai suka ce yana nan a ƙarƙashin aya na bashi cewa ya ayyuhal ladina amanu idza tabdayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ya ku wanda kuka yi imani, idan Za ku karɓi bashi zuwa wani ajali wanda yake ayyananne, to ku rubuta shi. To sai suka ce babu laifi. Daga cikin nau'uka na kasuwanci akwai bai'ut taksid, shine ka karɓa sai ka biya, ka karɓa sai ka biya. Insha Allah wannan yana nan a cikin fiqihu, duk inda muka duba in an yi magana akan kasuwanci mafi yawanci, kamar yadda wannan littafin shi ma ya yi magana akan bai'ut taksid din, shine ka karɓa ko wurin aiki su baka sai ka dinga biya kaɗan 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 kaɗan. Bai'ut taksid. Afwan, ina so in duba wurin ne sai in karanta mana inda za mu ji tabbas ya halatta a irin wannan kasuwanci din, in dai ba kuɗi ba ne. Na'am, a nan aka ce bai'ut taqsid asluhu min al-qisdi. Abin da yasa aka sa mai bai'ut taqsid shine saboda zaka rarraba kuɗin, ba zaka biya a tare ba. Dai abin da aka ce al-qisdu shine yankin wani abu. To a shari'a kuma suka ce bai'u shay'in bi samanin mu'ajjal, shine a saida maka wani abu da kuɗi wanda ba yanzu yanzu zaka biya ba, amma aksara min samanihi hal, kuɗin da zaka biya zai fi kuɗin da yake a halin yanzu a kasuwa. Wannan littafin ana saidawa 1,000, sai aka ce in zan biya kaɗan kaɗan za a bani 1,500. To ya ce wannan babu keme. Yudfa'u mufarraqan fi awqatin muhaddada, wanda zaka biya shi daki daki, kaɗan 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 a lokuta mabambanta. Sai suka ba mu misali, ce misaluhu rajulun yuridu shira'i sayyara, mutum ne yana so ya sayi mota, samanuha halan 50,000 riyal, da yake wanda yake dan Saudiya ne ya rubuta littafin sai amfani da kuɗin su. Ya ce misali a ce riyal 50,000 ne motan. Fashtaraha bi samanin mu'ajjal, shi sai ya je ya karɓi motan a wurin aikin su, amma kuma zai biya ne ba yanzu yanzu ba, za a raba kuɗin a biya kaɗan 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 kaɗan. Sai aka ce to yanzu a kasuwa riyal 50,000, amma mu a nan ma'aikata za mu baka riyal 60,000. Yadfa'uha muqsidatan, zai biya daki kaɗan kaɗan kullu shahar. Misali sai ba da ya ce kullu sahar salasu ala alafi riyal, ce duk wata zai biya riyal 3,000 har ya gama biya. To kaga wannan ya halatta. Hukuncin shi suka ce bai'u taqsid min al-buyu'il mubaha. Irin wannan kasuwancin yana daga cikin kasuwancin da ya halatta, babu laifi. Ga kuɗin a kasuwa amma kai zaka karɓa bashi, sai aka ce a in bashi ne kuɗi kaza, to wannan babu laifi, ya halatta a cikin addinin musulunci. Yadillu ala dhalika qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ce ya ku wanda kuka yi imani, idan dai za ku yi kasuwanci tsakaninku da juna ko kuma za ku karɓi bashin wani abu har zuwa wani lokaci na musamman, to ku rubuta, ku rubuta. Sai kai alkawari kaza zan dinga biya duk wata, duk wata zan biya kaza har in gama biya. To wannan babu laifi, wannan babu laifi, ya halatta a cikin addinin musulunci. Wanda bai halatta ba shine kuɗi. In kuɗi ne to shine bai halatta ba a baka bashi sai a ƙara maka. Shi ma wannan ɗin suka ce yana haramta. Misali na ce a shekara ɗaya zan biya, sai na kasa biya a shekara ɗaya, sai kuma a ce to yanzu a ƙara ƙara mu. Suka ce in akwai wannan to babu, bai halatta ba shi ma. Amma dai ana nan ana bi na bashi, na yi alkawari a shekara ɗaya zan biya, sai na kasa biya, to ka a ƙara mun kuɗin, zan dai biya shi kamar yadda muka yi a farko. Wannan shine kawai sharaɗin da malamai suka yi, amma ya halatta, babu laifi insha Allah. Na kuɗi ne kawai suka ce wannan kai tsaye haramun ne tun da kuɗi ne, amma kaya babu laifi, Ga yanda ake sayarwa a kasuwa, amma kuma sai a ce in a bashi ne za mu ba da shi a kaza, wannan babu komai. Sai tambaya ta gaba, ya ce ina son malam ya mini cikakken bayani game da zuwan Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda wa'inda ba musulmi ba suke cewa. Shin menene matsayin musulunci akan wannan furuci da suke yi? Ai kai ya kamata ka gaya musu ma, ka ba su labari cewa tabbas Annabi Isa zai dawo, Annabi Isa zai dawo, Annabi Isa zai dawo. Ya tabbata a hadisai ingantattu, yana daga cikin aƙida na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda za mu ji idan muka duba Alfatawul Muhimma na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 288. Haka muka duba cikin Sahihu Muslim, hadisi na 242 zuwa hadisi na 248, duka hadisan ya jero akan dawowan Annabi Isa. Tabbas Annabi Isa zai dawo. Ai dama ba kashe shi suka yi ba ko? Allah madaukakin sarki ya gaya mana: wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ce mun ɗauke shi ne kuma za mu dawo da shi. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi Isa zai sako baina malakaini, mala'iku guda biyu, yanda suka ɗauke shi suka tafi da shi sama, haka za su sako da shi har ruwa yana sakowa daga gashin shi. To an yi ma Sheikh Nasiruddin Albani tambaya a irin wannan a cikin alfatawan shi, to sai ya ba da amsa cewa tabbas zai dawo, kuma hadisai ne ingantattu wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisin farko yake cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama: la yanzilanna fikum Isa ibn Maryam hukman ko hakaman adlan fayuksira saliba wa yaqtul al-khinzir wa yafidu al-mal hatta la yaqbaluhu ahadun wa takunu as-sajadatu yawma idhin lil mu'minina khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yace tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas wallahi Annabi Isa dan Maryam zai dawo, zai dawo a matsayin mai hukunci da adalci, zai kakkarya cross, duk cross ɗin nan da kake gani suna amfani da shi, to zai kakkarya su. Wa yaqtulul khinzir, zai kashe duk alade, duk inda aladu suke Annabi Isa zai kashe su. Kuma ya Annabi Isa shine zai kashe Dujal in ya fito. Dujal da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta al'umman shi gargaɗi, to Annabi Isa ne zai kashe wannan Dujal din. To sai bayani ya ce wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya. Alamomin tashin kiyama sun kasu kashi biyu, akwai ƙanana akwai kuma manya. Ƙananan su suna ta bayyana, amma manya-manyan daga cikin manya shine akwai rana ta fito daga mafaɗanta, akwai kuma dawowan Annabi Isa, akwai zuwan Mahadi wanda sunansu ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin mahadin 'yan Shi'a ba fa da suka ce wai yana cikin kogo zai kawo wani sabon Ƙur'ani kuma, to ba shi ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai zo, shine zai zo har yana jan sallah, yana cikin masallaci yana jan mutane sallah, sai Annabi Isa ya shigo, sai ya ga Annabi Isa, sai ya dawo baya ya ce Annabi Isa ya ja sallah. Sai Annabi Isa ya ce a'a, ai annabinku shine annabin da ya fi kowa falala, al'ummanku ita ce wacce tafi kowa falala. To ashe wannan ya nuna ma Annabi Isa zai dawo ba a matsayin annabi ba ne, ba a matsayin annabi ba ne. To wannan na farko kenan. Sai na biyu kuma shine a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadisin da muka karanta Imamul Bukhari da Muslim duka suka rawaito shi. Na biyu shine Imamu Muslim ya buɗe mana babi guda, shi faɗi ma ya ce Annabi Isa zai dawo ya aiki da shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce babu nuzuli Isa ibn Maryam hakiman bi shari'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Imamu Muslim yake cewa babin da zai yi magana game da dawowan Annabi Isa, kuma Annabi Isa zai yi hukunci da shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce haddasana Qutayba bin Sa'id haddasana Laysu wa haddasana Muhammad bin Ruh akhbarna Laysu an ibn Shihab an ibn al-Musayyab annahu sami'a Aba Hurairah yaqul. Ibn al-Musayyab yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, ya ce ya ji Abi Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa wallazi nafsi biyadi, sai da ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam, tabbas Isa dan Maryam yana kusa da ya sako muku, kenan kiyama ta kusa. Zai sako hakaman muqsidan, mai hukunci kuma mai adalci. Fa yaksira saliba, sai ya kakkarya cross cross. Wa yaqtula al-khinzira, sai ya kakkashe aladu. Wa yada al-jizya, sai a daina karɓan jizya, a daina karɓan haraji. Wa yafidul mal, a wannan lokacin dukiya za ta yawa, hatta la yaqbaluhu ahad, kowa bai san yadda zai yi da dukiya ba. In ka tafi gidan wannan ma sai ya kore ka, ya ce baya so, shi ma bai san yadda zai yi da dukiyar shi ba, saboda alamun tashin kiyama ne, alamun tashin kiyama ne. Ta wannan hadisin haka ya kawo, shine ya kawo hadisai daban-daban daban irin su har kusan hadisai guda 8 wanda yake nuna cewa lallai Annabi Isa zai dawo. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, a nan kuma sai ya ce wallahi na rantse muku da Allah, la yanzilanna ibn Maryam hakaman adilan, na rantse muku da Allah tabbas Annabi Isa dan Maryam zai dawo yana hukunci mai adalci. To duka wannan yana nuna mana lallai Annabi Isa zai dawo. Wanda suke kore dawowan Annabi Isa suna kore hadisai ne ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake so sai ya duba cikin wannan littafi na Sahihu Muslim da kuma Sahihul Bukhari, duka an kawo hadisan nan. Kuma ta amanta shi Imamun Nawawi ya yi sharhi sosai. Imamun Nawawi shine wanda ya rubuta littafin Riyadus Salihin, ya yi sharhi sosai akan wannan littafi na Imamu Muslim. Wallahu a'lam. Ashe kenan wannan ya nuna mana musulmi ya kamata ya gane cewa lallai Annabi Isa zai dawo, ba wanda ba musulmi ba. Amma zai dawo a matsayin mene? Ba a matsayin annabi ba. Zai dawo a matsayin wanda zai yi kira ya taimaka wurin rayar da addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine zai yaƙi da Dujal, zai kashe Dujal. Lokacin ne Muhammad bin Abdullahi al-Mahdi zai bayyana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa ya ce tabbas a ƙarshen zamani Allah Maɗaukakin sarki zai kawo, lokacin al'umma ta lalace ta gurɓace, zai kawo wani mai irin sunana da irin sunan mahaifina, zai zo ya ma mutane wa'azi, ya shiryar da mutane zuwa ga kan hanya madaidaiciya. To ana cikin haka sai Dujal ya zo, kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ya tabbata, wannan aƙida ne na Ahlus sunna wal jama'a. Sai mai takarda na gaba yake cewa menene dalilan da za su sa, ko kuma tambaya na farko ya ce shin akwai bambanci ne yadda ake jera sahun farko da sauran sahu da ke baya da shi a sallah? Babu bambanci. Sahu abinda ake so a fara shi daga tsakiya, daga daidai bayan liman, kamar yadda aka fara na farkon, kamar yadda aka fara na farkon haka ake fara na biyu. Dan ya ce shi ya yi sallah ne a wani masallaci, sai ya ga limami sai ya ce ko a koma can ta dama sai a fara. Tabbas akwai hadisin da ya magana akan dama, to amma hadisin ba ingantacce ba ne, cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayaminis sufuf, ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, cewa Allah da mala'ikunsa suna ma sahun dama salati, suna musu addu'a. Abin da ya inganta shine sahun farko, duk wanda yake sahun farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ma mutane sun san irin ladan da ke sahun farko, da sai an dinga ƙuri'a kafin a zo sahun farko din. Shine hadisi ya inganta cewa Allah Maɗaukakin sarki yana salati ga wa'inda suke sahun farko, amma ba wai wa'inda suka fara sahu ta dama ba. Abin da ya fi shine a fara sahun ta bayan liman, amma sai dai ina za a yi, in aka fara sai a yi gefen dama ɗin, in aka fara sai a yi gefen dama, ko kuma in ka shigo ta wannan ƙofar ne babu laifi dan ka tsaya, in ka shigo ta ƙofar hagu ka tsaya a inda kake, in ka shigo ta ƙofar dama abin da ba a so shine a rarraba sahu ɗin, a rarraba sahu. Kamar yadda ɗazu tambayan can da mata suka yi cewa sahun mata, ko mata ne yadda maza suke sahu haka za su yi, ba a yadda waccan tana can, waccan tana can, waccan tana can ba, ba haka ake haɗa sahu ba. Shi yasa a kwanakin baya mun yi magana game da sahu ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi gargaɗi, ya ce ku daidaita sahu, ya ce la tutraku furjatan lishaitan, kar ku dinga ban ma shaidan kafa ya dinga shiga tsakaninku, zai dinga haɗa ku gaba da juna. Har yana cewa wanda yake kusa idan ya ga na kusa da shi bai gyara sahu ba, ya ce gyara sahunka, ce ku dinga jin hannun yan uwanku zuwa ga gyara sahu. Wannan babu laifi insha Allah.
To abin da ya fi shine attabi'u tabi'un, duk sauran za su bi sahun farko ne insha Allah. Amma in ka ga an fara da daman, ba wani babban abu ba ne wanda za a ce ko a tada hankali a ce a'a ba ta nan ake fara sahu ba. In ka ga mutum ya fara sahu ta dama, to babu laifi, babu komai insha Allah. Sai tambaya na biyu, ya ce idan mutum bai yi sallan magariba ba, sai ya zo ya samu ana sallan isha, zai iya bin su jam'i? Idan har bai bi su ba, ya zai yi? A'a, ba zai bi su ba, saboda sallan akwai bambancin adadi, akwai bambancin adadi, akwai bambancin adadi. Wancan uku ne, wannan huɗu. Inda a ce la'asar ne da azahar, wannan suna da adadi mai yawa, adadinsu daidai ne. Ba kai sallar azahar ba sai ka zo kana katar da ana sallar la'asar, to za ka bi, sai ka yi niyyan azahar ka bi liman. Ana idarwa sai ka tashi ka kawo la'asar ɗinka, wannan babu laifi. Shi ma mun amsa a wancan satin, muka ce misali ana sallan ashan ko sallan tarawihi, sai kai baka isha'i ba, sai ka zo ka bi biyun. In liman ya sallame raka'a biyu biyu ake kai, sai ka tashi ka ciko, babu laifi wannan, babu laifi. To sallan magariba da sallan isha'i ba sa haɗuwa, adadinsu daban ne, adadinsu daban ne. Sai tambayin shi na uku ya ce menene matsayin kiran sallan farko a sallan asuba da kuma kiran sallan na biyu a sallan juma'a? Dukansu sunna ne. Wasu suna gani ma ba sai an yi ba, ba sai an yi ba. Kiran sallah na farko da ake yi na juma'a, da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Abubakar da zamanin Umar duka kiran sallah ɗaya ne. Liman na shigowa sai a kira sallah. To amma zamanin Sayyidina Usman da ya ga mutane sun ƙara ƙaruwa, saboda a tunatar da mutane lokacin sallah sai ya ƙara kiran sallah guda ɗaya. Shi yasa ake kiran sallan farko, ake kiran sallah na biyu. To kiran sallan farko ɗin sunna ne. To haka ita ma sallan asuba dan a tayar da mutane ne, wanda zai yi azumi ya tashi ya yi sahur kafin kiran sallah na biyu, shi yasa ake kiran sallah na farko ɗin. Ba wajibi ba ne. Dan in ka ji wasu masallaci ba su yi ba, kar ka ce a ai wa'annan babu komai in ba a yi ba. Amma a yi shi ɗin shine yafi. A kira sallah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ladanai biyu yake da shi. Yace idan kuka ji Bilal ya kira sallah da asuba, to ku tashi ku ci abinci, alfijir ɗin farko ne ya fito. Amma idan kuka ji Abdullahi bin Ummu Maktum ya kira sallah, to shi sai alfijir ya fito. Shi makaho ne ma, sai an je an gaya mishi to lokaci yayi, alfijir ya fito, sai ya tashi ya kira sallah. Ya ce to ku ci abinci ku sha abin shan ku in kuka ji Bilal ya kira sallah. Kaga kiran sallan farko kenan. Sannan za ku tsaya da cin abinci idan kuka ji Abdullahi bin Ummu Maktum ya kira sallah. To wannan shine insha Allah. Sannan in yana son ƙarin bayani zai ji ba cikin Sahih Fiqh Sunna insha Allah, da kuma Alwajiz fi Fiqh Sunna wal Kitabil Aziz. A Sahih Fiqh Sunna din zai duba mujalladi na farko shafi na 470, wannan akwai shi insha Allah. Dan ya ce ne ya ji wasu suna yin irin wannan a tambayan nashi, ya takaita ne, yayi bayani sosai, ya ce jan bayran karatun malam ya karanta saboda ya gane tambayan. To na karanta ya samu wasu suna yin haka ne, ya samu wasu suna yin haka, shine yake tambaya akai. To babu laifi, wannan babu laifi in ka ji basu in sun yi kiran sallah ɗaya na asuba kawai, ko kuma kiran sallah ɗaya na juma'a, ba sabon abu ba ne, yana nan a cikin littattafai insha Allah. Sai abu na huɗu ko tambaya na huɗu, ya ce menene dalilin da za su sa a haɗa salloli? Shi ma mun taɓa amsa tambayoyi. Daga cikin dalilai shine akwai ruwan sama yana sa a haɗa sallah. Sannan akwai hadari, in aka ga hadari, hadarin da ake tsammanin zai saukar da ruwan sama, za a haɗa sallah. Ko kuma an yi ruwan an ɗauke, za a iya haɗa sallah, za a iya haɗa sallah babu komai. Ko kuma akwai wani uzuri babba wanda ya bijiro wanda zai sa a haɗa sallah, ko na tsoro ko na wani abu, duka wannan ya halatta a haɗa sallah. Kuma salloli kala biyu ne ake haɗawa, ana haɗa azahar da la'asar, sannan ana haɗa magariba da isha'i. Wannan su ne ake haɗawa, babu laifi insha Allah dan an haɗa su. Wannan su ne dalilai. Ya ce yayin da ya zanto kuma ana ruwa sosai har ta yadda mutum bai isa ya ce ya tsayar da harkokinsa ba saboda ruwan ba, dole ya yi su cikin ruwan, saboda wani lokaci sai ai sati guda ana ruwan. Shikenan sai kai sati guda kana haɗa sallah. Ai ba a ce maka ga iya adadin da zaka daina haɗa sallah ba, bai da adadi.
Shi yasa malaman usulul fiqh suka ce al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adma. Iza wajadat al-illa wujida al-hukm, iza adamat al-illa adama al-hukm. Yace dalili yana kewayawa ne tare da hukunci ga baki ɗaya. Misali, matafi sai aka ce ya kasaru, yana dawowa gida cika sallah zai yi. Ka yi tafiya ba kai azahar da la'asar ba, sai ka dawo gida rana ba ta faɗi ba, lokacin su nan, to za ka yi su cikakke ne. Dama abin da yasa aka ce kai kasaru shine tafiya, to yanzu ka dawo gida kuma lokacin su bai fita ba, za ka rama su a cikakken su huɗu huɗu za ka yi sallah, tunda baka yi a hanya ba. Inda ka yi a hanya da shikenan sun faɗi, amma sai ka dawo rana bata faɗi ba, za ka yi su yanda suke. Dama dalilin illan da yasa aka ce ka haɗa sallan tafiya, to yanzu ka dawo gida, so zaka yanzu kai mazaunin gida ne kuma lokacin bai fita ba. Da a ce lokacin su ya fita, to zaka rama su a matsayin ƙasaru. To haka shi ma wannan, idan ana ruwan sama, in dai akwai ruwan, to za a yi haɗa sallah, babu laifi, babu laifi. To sai ya yi bayani a ƙasa, ya ce kuma a wani lokacin ma sai in ga sun haɗa sallah a masallaci, kuma sai in ga an zauna an yi karatu, an yi karatu. Gashi sun haɗa magariba da isha, sannan su zauna su yi karatu a masallaci. Dab da lokacin da suke ƙara karatun kuma isha ta yi, kuma sai in ga kowa ya tafi, ya tafi gida, ba a sake ba. Eh, ba a sakewa, za a haɗa sallah ne a ba masu haƙƙi haƙƙinsu. To shikenan mun haɗa sallah, haka shari'a ta ce. Wanda zai zauna yi karatu ya zauna, wanda kuma zai tafi gida ya tafi gida. Saboda shi musulunci koyaushe yana son sauƙi ne, kowa an ba shi haƙƙin shi. A haɗa sallah ɗin sai a zauna a yi karatu. Haɗa sallan ba zai hana haɗa yin karatu ba, kuma in lokacin yayi ba za a sake ba, an riga an yi sallah, sallah ta yi kuma insha Allah Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Saboda shi musulunci yanda kake tunanin abin haka ya ba haka yake ba. Yana gani kamar an yi sakaci, ba sakaci ba ne. Dukkan wannan akwai hadisai ingantattu wanda in ka je littafin da na faɗa maka duk za ka same su, Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik. Shi ma wannan bayani game da ruwan sama sai ka duba shafi na 435 za ka same shi bi iznillah insha Allah. To shi musulunci addini yusrun, shi addinin musulunci sauƙi gare shi. Ta wannan addu'a ne, bari mu sashi a ƙarshe. Shi assalamu alaikum. Ya halatta mutum ya rinka faɗin bismillahi a bayan gida? A'a, bai halatta ba. Ba a kiran sunan Allah Maɗaukakin sarki a bayan gida. Ba a kiran sunan Allah a bayan gida. Hatta ko da mutum yana cikin bayan gida ne sai ya ji an idar da kiran sallah, ba zai yi addu'an nan ba saboda yana cikin bayan gida. Ko alwala yayi ba zai yi addu'an ba sai ya fito. Mutum ya je cikin bayan gida sai ya alwala a ciki, to ba zai yi addu'an gama alwala ɗin nan ba da ake yi, sai ya bari sai ya fito waje sannan sai ya yi wannan addu'a din. Ko kuma ya ji an kira sallah yana cikin alwala, in ya idar in ya fito sai ya yi wannan addu'a din. Sai wannan assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina son ƙarin bayani akan jinin al'ada. Malam, in mutum ya gama al'ada kamar da safe bayan rana ta fito kuma asbahi ta wuce, malam yanzu mutum zai yi sallar asbahi ne ko a'a? To ai kin ce rana ta fito asuba ta wuce, babu laifi. In sallar ta wuce sai aka samu tsarki shikenan. Duk sallar da ta wuce in an samu tsarki bayanta, bayan lokacinta, ba za a sake ta ba. Ba za a sake ta ba. Inda kin yi tsarki kafin lokacin ne, kafin lokacin alfijir ya fito sai al'adan ya ɗauke, to za ki sallan asubahi. Kafin magariba ta yi sai al'ada ya ɗauke, za ki sallan magariba. Za ki sallan magariba insha Allah. Wallahu a'lam. Wannan ya ce tambaya na malam shine in lokacin sallah yayi ana son duk musulmi ya tabbatar ya gaggauta yin sallah, ko da audun da yake babu ruwan alwala sai ya yi taimama. To in haka ne yaya zan yi in yaya zai in yana ɗauke da janaba a wannan lokacin? Babu komai. Taimaman Da za ka yi za ta ɗauke maka janaba, amma an ka samu ruwa shi wankan janaban yana nan, alwalan ne ya ɗauke. Ko da kana da janaba za ka yi taimama. Za ka yi taimama, babu laifi, za ka yi taimama ka yi sallanka, amma wankan yana nan. Sallan ne in ka yi babu laifi, ba sai ka sake ba. Shi wanka taimama tana ɗauke alwala ne. To haka in mutum na da janaba sai taimama ya sallah, sallan shi tana nan, sallan shi tana nan, sai dai in ya samu ruwa kuma zai yi wanka. In ya samu ruwa zai yi wanka. Na'am. Saura minti 3? Ta wa'innan ba za su amsu ba. Ɗaya, biyu, uku. Wannan shi ma ɗaya, biyu, uku. To wa'innan za mu bar su zuwa sati mai zuwa insha Allah. Yana da tambaya guda uku a wannan, wannan shi ma yana da tambayoyi guda uku. To sai masu bukatan addu'a. Masu bukatan addu'a muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Muna roƙon duk wani mai buƙata na alkhairi Allah Maɗaukakin sarki ya biya mushi. Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana addu'o'inmu gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Allah Maɗaukakin sarki ya kowa albarka. Duk wani mai buƙata na alkhairi, ya Allah muna roƙonka, matuƙar yana yi maka sujada yana kallon gabas, Allah Maɗaukakin sarki ka biya mushi bukatun shi na alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.